Sheikh Abdulhamid Ikara ya yi wata tambaya mai wahalar amsawa. Shin su waye suke baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri cewa za a kai musu hari? Ƙarshe malam ya ɗaura zargi ƙarara akan wasu jami'an tsaron Najeriya.
Ya aka 'yan bindiga suke sanin cewa za a kawo musu hari ta nan? Wa yake gaya musu? Da suwa suke communicating? Bayan ko a harshen Hausa cewa ake mai tarko baya ɗaga kara. Ku da kusa tarko don ku kama, wa ya ba da labari? Ta yaya aka yi kenan a ce a cikin jami'an tsaro akwai wanda suke da alaka da mutanen nan? Akan al'amarin tsaro jama'a, musamman dubi da abin da ya faru a yau ɗin nan 30 ga watan 1 miladiya ta Annabi Isa da shekara 2026 a yankinmu na garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Mun fita ziyarar da'awa, muke samun labarai kala-kala, musamman a jikin gari inda ake samun jiya ana karatu da magariba zuwa isha'i, aka sami wasu 'yan bindiga baƙi wanda ba a san ko suwaye ba, suka tsare hanyoyi. Duk wanda ya zo wucewa da babur sai su harbe shi. Akwai wanda ma ba su karɓi babur ɗin ba suka harbe shi, akwai wanda kuma sun karɓe babur ɗin sannan kuma suka harbe shi. Wannan ina ɗaya daga cikin abubuwan da muke samun rahotanninsu a ƙauyukanmu, musamman a yankin abin da ya shafi yankin Ɗallawan zuwa ainihin wato hanyar Ɗallawan in ka biyo zuwa tashan ainihin wato tashan Gurgu, wato jikin garin Kiyawa kenan. Wannan ina ɗaya daga cikin hanyoyin da suke da haɗari a yanzu haka. Hakan nan irin waɗannan kuma suna shiga wasu hanyoyin namu tsakanin Ikara zuwa Tudun Wadan Ɗan Kade, wato zuwa Saya-Saya, banda hanyoyi irin su hanyar Aucanawa, banda hanyar ainihin wato Murga, da hanyar Carika, Carikan Wajire ko Carikan Malamai ko hanyar Doka. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda suke da haɗari, da kuma hanyar Angon Makera zuwa Soba. Duka waɗannan suna daga cikin hanyoyin da a yanzu haka aka samu ɓullan shigowar wasu baƙi. A hanyar Soban nan, daidai wani gari da ake kiransa Mungawa, a nan ne aka samu kashe-kashe tsakanin ainihin wato 'yan sa kai da kuma Fulani da suke zaune a wannan yanki, wanda wannan abin ya janyo a ainihin wato rikice-rikice da gawawwaki masu yawa wanda aka same su a yanzu haka, wanda 'yan sa kai suke bi suke musu yankan rago, su kuma suna da aniyar ɗaukan fansa. Wa'annan ayyukan sun faru ne sakamakon abubuwa da aka samu na rauni, musamman dangane da abin da shafi harkar tsaro a wasu wurare. Wannan yasa marasa ainihin wato imani cikin waɗanda suke masu laifi ko kuma 'yan ta'adda suke yi wa nan wuraren a kashe mutum, a zo har masallaci, a zo a kashe mutane, a je coci a tarkata mutane. Waɗannan ayyukan ayyuka ne wanda suke ba daidai ba, kuma sannan abubuwa ne wanda suke janyo fushin Ubangiji Subhanahu wataala. Zub da jinin mutane babu gaira babu dalili, wannan laifi ne babba a cikin manya-manyan zunubai, kaba'ir zunub a addini, wanda muke kira ga al'umma da kuma su kansu a wato 'yan ta'adda, imma ɓangaren 'yan sa kai da kuma ɓangaren ainihin wato Fulani, Fulanin daji, da ku ji tsoron Allah, ku tuba ku koma ga Allah, sannan ku zub da makamanku tun kafin lokacin da Allah ta'ala zai ikonsa a kanku. Hakan nan muna kira zuwa ga mahukunta, musamman ainihin wato shi mai girma shugaban ƙasa, sannan kuma da ministan tsaro da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, sannan sai ministan tsaro ɗin kan shi, babban minista da ƙaramin minista da sauran duk wanda suke da alhaki akan ainihin wato a al'amarin tsaro da su kawo ɗauki. Kuma sannan daman a kwanakin baya ministan tsaro ya yi maganganu inda yake cewa da an ji ɓullar irin waɗannan abubuwa a sanar da su. To sai ina ganin kamar maganar nan te kama da wasan kwaikwayo, saboda daga ran da i wannan bayani, daga ranan abubuwa kuma su ƙara taɓarɓarewa. Saboda a wannan lokaci ne aka samu ɓullan 'yan bindiga suka ji suka kwashe Kiristoci masu bauta, aƙalla mutum 160 da wani abu a yankin Kajuru. Hakan nan sun shigo nan yankunan namu, su ma sun zo sun yi harbe-harbe. Sannan sun shiga wasu yankuna kuma daban a sassan jihar Kaduna, wanda jihar Kaduna nan ta yi fice wajen samun zaman lafiya da kuma cin nasara na kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa, amma ta hanyar sulhu wanda suke kira non-kinetic approach. Wannan ya taimaka sosai, amma sai gashi minista ya fito ya soki maganar sulhu, daga lokacin kuma sai abubuwa suka ƙara ɓallewa. Sannan minista ya yi magana wanda yake mai kama da harshen damo, inda yake cewa da an yadda ake yi 'yan bindiga suke guduwa ko suke nasara a kansu har suke kwato mutane, ai shi da zaran sun ji labarin su sun bullo ta nan, to sai kuma Sai su gudu, sai su bi ta wani waje, sai su zo su kuma su ɗebi mutane su yi freeing nasu. To kaga wannan abin da aka faɗa mai kama da almara, to akwai ayoyin tambaya kamar haka. Abu na farko, ya aka yi minista a suka san cewa zai hari? Ma'ana, ya aka yi 'yan bindiga suke sanin cewa za a kawo musu hari ta nan? Wa yake gaya musu? Da suwa suke communicating? Bayan ko a harshen Hausa cewa ake mai tarko baya ɗaga kara. Ku da kusa tarko don ku kama, wa ya ba da labari? Ta ya aka yi kenan a ce a cikin jami'an tsaro akwai wanda suke da alaka da mutanen nan? Kenan ya kamata a binciko su, su ne matsalar mu na farko. Kamar yadda mu ma a cikin mu akwai informer wanda su ma su ne matsalar mu. To da haka kenan ya kamata duk mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, da al'umma da jami'an tsaro da kuma su 'yan bindiga da 'yan sa kai, duk mu ji tsoron Allah. Wallahi Allah ta'ala ina jiran mu a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Lallai mu ji tsoron Allah. Da wanda suke ganin harkar nan suna cin abinci da ita, to sani ba abinci suke ci ba, wuta suke ci. Kuma lokaci na nan zuwa za su daina, dolan dolan su ma, da so da ƙi sai sun daina. Su ma 'yan bindigan muna gaya musu, da so da ƙi wata ran in ce ɗau AK ƙarfin ɗaukan bindiga ma babu. Ku sani lokaci na nan zuwa kuna kashe bayan Allah wanda ba su a wato ba su gani ba. Manyan jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah kuma. Duk abin da kuke tunanin kun tara, wallahi ba kai waɗanda suka wuce ku ba. Sun tara, a yau suna ina? Sai ga mutum a wheelchair ya tattakushe kamar bera, kamar tsohon gafiya, ya lalace. Ina kuɗin? Ina abubuwan duk da aka sata? Babu su. Kuma ga hisabi na jiran mutum. Wajibi ne jami'an tsaro manya da ƙanana a ji tsoron Allah, a daina dirama da rayukan mutane. Maganganu kawai sun koma surutu a media, babu aiki, babu komai. Hasali wannan abun sai ƙara taɓarɓarewa ma yake yi. Mu a nan yankin namu na Ikara, gashi an sojoji za ka gani kawai akan hanya suna kawai, sai dai a karɓi na goro. Ga su nan fili ma kawai, a fili ba ruwansu. A cikin mota wane ne ya shigo, ba babban mutum ne ko ba, kawai sai dai a zo aka karɓi wani abu. Jami'an tsaro ga su nan a checkpoint, amma kuma a kusa da su kuma ana ɓanna, ana buge mutane. Wannan wani irin abu ne? Ya kamata gaskiya a ji tsoron Allah. Yawa mutane a zahiri suna ganin kamar gilmawan jami'an tsaro, kamar za su samu safety, amma kuma babu, abin sai ƙara lalacewa yake. Anya ko babu alaƙa tsakanin jami'an tsaron nan ko da mutanen nan? Kuma duk da aka yi maganar su a wuri, to sai kaga sun bayyana a gurin. Mu dai nan yankin Ikara, tun lokacin da tsohon gwamna El-Rufa'i ya zuga mana ƙarya, ice mana an zo har makarantar science school, an zo an yi ba ta kashi da 'yan bandit, bayan ƙarya ne, babu wannan alama, ba labarin wannan abu. Tun daga nan gurin i buɗe mana bala'i. Tun daga nan gurin bandit suka fara shigowa yankin Tudun Wada, suka hauro dajin Kariya, suna haurowa garuruwan mu, suna zuwa suna ainihin suna kore mutane, suna kashe mutane, suna ƙwace musu dukiyoyi. Zuwa yanzu akwai ƙauyuka, akwai da Jali da sauransu, wasu ƙauyuka duk an tashe su yanzu. To kun ga bala'in yayi ya fara shigowa. A zo har jikin garin Ikara, a zo rigar Gudula, a zo rigar ina ne, a zo a kidnapping din mutane, a ɗauko wasu mutanen daga wani guri ma a zo na a kashe su. An je tasha Adamu, yankin Kubau, an ɗauko wani an zo an kashe shi a jikin a Science Secondary School Ikara. An ɗauko wane ne an kashe shi, an ɗauko waye an kashe shi. Duk wannan ya nuna cewa kenan mutanen fa sun zo cikin gari. To wajibi ne gwamnati ta sani cewa irin wannan abin da ake yi da barin zance akan tsaro kuma da yaran gwamnati, wallahi ina buɗe mana kofan bala'i. Kuma mu mun karaya, kamar mun fara cire aminci da gwamnati cewa ba ta yi abin da ya dace ba. Kuma ga mutane an hana su riƙe makamai domin su kare kansu. Mutane sun kasance masu biyayya ga ita gwamnati, an ba da amana ga gwamnati. To gwamnati, ki ji tsoron Allah, ki yi abin da ya dace. A ma'aikatan nan akwai wanda suna son su yi aiki, amma an hana su ko babu dama, domin ana aiki da oda. Saboda haka a ji tsoron Allah, a taimaki rayuwar mutane. Mutane ana cikin wani hali, wanda za su tuba a cikin bandit nan, su tuba, a karɓi tubansu, a yi sulhu da su, su tuba, su daina, su miƙa makamansu, shikenan al'umma su samu aminci. A an ce ba za a yi sulhun ba, kuma an ce yaƙin za a yi, amma kuma gashi kuma ci gaba ake da kashe mutane. A daidai lokacin da ake wannan bayanin, a daidai lokacin kuma abin ke ƙara lalacewa. Ya kamata gwamnati ki abin da ya dace, gwamnati ki abin da ya dace, gwamnati ki abin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma tona asirin duk waɗanda suke da hannu a cikin ayyukan ta'addanci a Najeriya. Hakika maganganun malam abin dubawa ne, yana da kyau hukuma ta dage wajen zakulo masu baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. Tilas sai an yi maganin ɓangarorin biyu sannan za a iya kawo ƙarshen ta'addanci. Wannan nake cewa idan har gwamnati ta mayar da hankali kan sayan makamai da yaƙi da 'yan ta'adda ko sulhu da su ba tare da kama masu ɗaukar nauyinsu da masu yi musu leƙen asiri ba. Yaudarar talakawa gwamnati take yi kuma siyasantar da lamarin tsaro ne.